Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa Annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye, ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunnan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine mutumin da ake ta yaɗawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a ƙare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi Annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sane da duk abin da kake yi. Abun bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati, me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba? Masallaci ne wanda yake neutral, masallaci na kowa. Yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan kitsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma duk farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba. Wannan mutumin ba fa ridda yayi ba, ba ridda ba ne, ya kamata mutane su sani ba ridda yayi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba a duniya, bai taɓa sauraron sa ba ko na minti 2. Dan wannan abun ne ma da ya faru, ya ji ana hayya hayya, ya ɗan ji na minti 2, zagin sahabbai ne kawai, zagin sahabbai ba kabira ba ne. Yana ta karanta abun wai zan mutum fa yana gaya mabiya zagin sahabbai fa ba fa ridda ba ne, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a ɗauka wani tashin hankali ne. Abun mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma Annabi aka zaga. To tun da kace baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiƙin ya yi, ya ce wai a faɗarsa fa, wai wanda ya mutu. To tun da ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka Annabi aka ci mutunci, Annabi aka ci mutunci, muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio. To me yasa za ka zo ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa tasu ta daban, ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abin, akwai kaza. Shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abin, wane ne, wane ne, waye. Subhanallah, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, wannan bala'i, ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali muna gaya muku gaskiya. Wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba. Wallahi da wani mutum ne gama gari haka can a gefe, to da mun san irin raddin da za mu yi masa mai sauƙi. Amma yana amfani da babbar kujera ta limanci a Central Mosque, masallacinmu na Najeriya gaba ɗaya, kuma yana yaƙa sunna. Tarihi ya nuna duk wanda ya zagi Annabi ko ya ci mutunci Annabi, in dai an yi magana a kai, wallahi sai ya yi bute da kulle. Kuma ku lura da shi. So muna baka shawara, ka je ka saurari abin, sai ka fito ka ɗebo makamanka kai ma, sai a zo a zauna da kai. Amma in baka saurara ba, kai mana shiru. Tun da ka kama kanka ka ce baka saurara ba, to don me za ka yi comment? Ya za ka wautar da hankalin mutane? Ya za ka wautar da hankalin duniya? Ka ce baka saurara ba, to me yasa za ka yi magana ka ce wai propaganda ce? Yanzu wannan abin da aka yi propaganda ne? Duk gashi a wayoyinku. Shi da ya yi abin an ritsa shi, bai ce propaganda ba ne? Sai kai, saboda mai hikidi, ƙin sunna, ƙin ahlus sunna, ƙin da'awa ta sunna.